Al'amura na ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Wasu kalamai sun fito masu zafin gaske daga ɓangaren Iran, kalamai na barazana ga ƙasar Amurka, waɗanda duka waɗannan kalaman ka iya ɗora su a mizani na gargaɗi cewa idan Amurka ta shiga cikin yaƙi da Iran, Iran na tutiyar cewa tana da yanda za ta fuskantar da Amurka, ma'ana tana da yanda za ta iya ladabtar da sojojin Amurka idan suka yi gangancin kai mata hari. Duka wannan, kamar da muka faɗi a baya muka ƙara maimaitawa, salo ne na yaƙin baka tsakanin Amurka da wato Iran. A wani rahoto da Iran International ta wallafa cewa kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun ce makabarta ta tanadarwa sojojin Amurka kabarurruka. Ana iya fahimtar maganar Iran akan tana nufin makabartar ita kanta Amurka ɗin. Idan haka ake nufi, to ai dama dukkan mai rai mamaci ne, sai ta zama maganar banza. Domin ɗauke kokwanto da ƙara fito da abu fili, sai kafafen yaɗa labaran na gwamnatin Iran suka ce makabartar Behesht Zahra wacce take a Tehran ta tanadi wani fili wanda zai iya cin kaburbura dubunnai. An tanadi wannan fili ne domin binne sojojin Amurka na ɗan wucin gadi, kamar da kamfanin dillancin labarai na Mehr da ke da alaƙa da gwamnatin ya rawaito a ranar Asabar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani wannan barazana ce mai matuƙar ƙarfi. Sannan duk wanda kaji ya ce a zo a yi wasan jifa, to fa dutse ya taka. Bayan da za a yi Iran ta riƙa irin wannan fankamar da wannan cika bakin ba tare ta yi tanadi na za ta kare kanta ko tanadin abin da za ta iya cika wani ɓangare na maganganunta ba. Domin abu ne a fili, irin waɗannan kalaman kalamai ne na tsokana waɗanda za su fusata maƙiyi ya afka maka. Iran ba ta jin tsoron makomar wato abin da Amurka za ta aikata, daidai da irin kalamai na wato nuna isa da Iran ɗin take yi tare da furta wasu kalamai da suke nuna gajiyawar Amurka. Yanzu a nan zahiri na waɗannan maganganu suna nuna gajiyawar sojojin Amurka. Sannan a cikin hakan akwai shagwaɓe ga Amurka cewa Amurka ɗin ta ajiye yaƙin sama kamar yadda suka saba, irin makamancin abin da wato ya faru a Gaza na yin ɓarna ta sararin samaniya, su ajiye wannan. Idan Amurka za ta zo Iran yaƙi, sojojinta su zo akan tudu a fafata tsakaninsu da na Iran. To idan aka yi haka, to abin da zai faru shine wato ba za su fita daga cikin Iran ba. Wato Iran ɗin za ta zame musu makabarta. Duk da yake idan kun tuna za ku iya halarto da irin waɗannan maganganun a gurare da dama daga cikin maganganun Abu Ubaida cewa Gaza tana nan kamar yadda take a baya, makabarta ce ga waɗanda suka kawo mata hari. Wato Gaza kanat kama takunu satakunu Gaza kama kanat makabaratan li ghuzatiha, idan na haddace ibarar daidai. Wato Gaza za ta yi ta zama a yanda take tun yanda take a baya, kasancewarta makabarta ga waɗanda suka kawo mata hari. Wani zai iya kallon wannan ya ce to haka Hamas suka riƙa faɗi, kuma ƙarshe ga irin yadda al'amura suka koma. Haƙiƙanin gaskiya abin da Abu Ubaida ya riƙa faɗa shine abin da ya faru a aikace, domin sojojin Isra'ila da dama da suka je ba su fito daga cikin Gaza ba. Da yawa kamar da ya faɗa an mayar da su ne a cikin akwatin gawa, yayin da wasu su suka ɓata a cikin baraguzai wanda rushe-rushen sojojinsu suka ritsa da su bayan gawakin waɗanda aka kashe baraguzai suka binne su. To saboda haka a nan ma abin da Iran take faɗi haƙiƙanin gaskiya zai faru da sojojin Amurka idan suka kutsa, kusan sama da abin da ya faru da na Isra'ila a Gaza. Sannan a cikin waɗannan kalamai akwai wato barazana ga Amurka game da ikirarin Trump na tura wato jirage masu yawa waɗanda za su iya yin wato abin da sama da abin da wato aka yi a Venezuela, za su iya wa shugaban ƙasar Iran ma Pezeshkian irin abin da suka yi wa shugaban Maduro na Venezuela. Ma'ana Trump ya masa barazana da yanda wato za su iya kutsawa cikin Iran su ɗauke shugaban ƙasar Iran. Shi yasa ya ce wato irin abin da sun tura runduna wacce tafi yawa sama da wacce suka tura a Venezuela, wanda haka yana ishara da cewa za su aikata irin abin da suka yi wa ko shugaban ƙasar Iran da jagoran addini Sheikh Khamenei, irin abin da suka yi wa shugaban ƙasar Venezuela. Wala Allah waɗannan kalaman da aka nakalto daga kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran suna nuni da wato martani ga waccan magana cewa wato Iran ba Venezuela ba ce. Idan sojojin Iran suka shiga da nufin yin abin da suka a Venezuela, to Iran ɗin za ta zame musu makabarta. Idan za su sun tashi zuwa ma ko dubunne suka zo, to an tanadi gurin binne su komai yawan su. Ma'ana wannan wato kinaya ce daga cewar duk yawan sojojin Amurka idan suka shigo Iran ba za su koma ba. Ba shakka wannan duk kaiwa matuƙa ne wajen kambama kai da barazana ga maƙiyi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan a game da janibi na wato barazana kenan. Amma game da janibin abin da Amurka take kirari na Wato ƙoƙarin kawo sauyi a Gabas ta Tsakiya, kawar da gwamnatin juyin juya hali, saboda Iran ta zama fitina a Gabas ta Tsakiya. Suna so su kawo aminci, su samar da demokuraɗiyya lafiyayya, a samu aminci, a haɓaka tattalin arziki. Duka wannan ikirari ne da Amurka take yi daga cikin dalilan da suka sa suke ainihin wato ko ƙoƙarin tauye Iran ko ƙoƙarin mayar da Iran baya. To wannan shi ma wani yaƙi ne Amurka ɗin take wa Iran domin ɓata ta idon duniya. To Iran ɗin ta yi martani game da wannan ikirari cewa Turawa babu abin da suke a Gabas ta Tsakiya saboda haddasa fitina. Waɗanda suke kawo zaman lafiya a yankin 'yan yankin ne wanda Iran ta haɗa, ya haɗa da Iran ɗin da makwabtanta. Amma Turawa ba su zo don wani kawo zaman lafiya ba, sun zo ne domin tada fitina. Kaga wannan wato yaƙin baka ne na jefa damuwa a zakatan mabiya. Wato Amurka tana amfani da salon ɓata suna ga Iran don ta janyo mata baƙin jini a cikin gida, 'yan zanga-zanga su ƙaru, ta janyo mata baƙin jini a Gabas ta Tsakiya, ƙasashe su kyamace ta, su kalle ta a matsayin ƙungiyar da ba ta son zaman lafiya ko take jan ragamar ta'addanci. Sai Iran ɗin ta martani, ta bayyana waɗanda suke ta'addanci a Gabas ta Tsakiya Turawa ne, ba su ba ne ba, da sauran maganganu waɗanda aka je a bakin Abbas Araghchi. Duka waɗannan kalamai sun biyo bayan ikirarin Turai na wato ayyana Harisawa, wato dakarun juyin juya hali, a matsayin wato ƙungiyoyi na ta'addanci. Yayin da yake jawabi, Abbas Araghchi ɗin ya ambaci cewa Iran za ta iya ayyana sojojin Turai a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. Kaga wannan shi ma martani ne. A duk duniya ba wanda yake iya wa Amurka irin wannan karan tsayen in ka ɗauke Rasha sai Iran. Ko China suna sa insa, amma galibi ba a fiye samun wato yaƙin cacar baka, yaƙin nuna yatsa tsakaninsu da Amurka ta irin wannan salon ba. Iran takan faɗi abubuwa masu kaushi ga Amurka kamar da kuke gani. Da haka Abbas ya lashe takobin cewa Iran tana iya ayyana sojojin Turai a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. A taƙaice, in kun jingina mu da ta'addanci, mu ma muna iya jingina ku da ta'addanci. In kun ɓata mana suna da wannan sunan, mu ma muna iya ɓata muku suna da wannan sunan. Ba shakka wannan salo ne mai ƙarfi kamar da kuke gani. Da haka idan Amurka ta kira Iran da 'yar ta'adda, ita ma tana iya kiranta da 'yar ta'adda. Za su iya ayyana su a matsayin wato 'yan ta'adda na duniya, domin sun fahimci ana amfani da yaren ta'addanci ne kawai dan a yaƙi wanda ake so a yaƙa, ba wai haƙiƙanin zalunci ake yaƙa ba. Haka zalika Abbas Araghchi ɗin ya ce ayyukan Turai ba za su wani rage tashin hankali a wannan yankin ba, domin ƙasashen yankin su ne suke aiki tuƙuru domin jin daɗi da kwanciyar hankali ga yankin, ba ƙasashen Turai ba. Amma abin da ƙasashen Turai suke yi sai ƙara rura wutar rikici, a cewarsa. To Allah muku rahama, kamar da kuke gani, kalaman Abbas Araghchi suna da kaushi matuƙa, suna da kuma ƙarfin tasiri. Kuma mutumin yana da harshe. Bayan baiwa da Allah ya masa ta zance da izza da ƙarfin zuciya, mutum ne kuma da shi yake magana da harshen Turanci, ya ƙware matuƙa a yaren diplomasiya. Hakan ce ta sa maganarsa take da tasiri a duniya, musamman a cikin harkokin siyasar duniya. To irin waɗannan kalamai da yake yi sun sa Amurka a cikin damuwa sosai, kuma suna cikin abubuwan da suke sa Amurka take ƙara matsin lamba, domin tana kallon wato hakan barazana ne ga Isra'ila da dukkan wato sansanoni na Amurka a Gabas ta Tsakiya. Domin damuwar Amurka da'iman shine Iran ta yi kaka gida a Gabas ta Tsakiya, ta tsare kowace irin mashiga da kowane irin lungu da kowane irin saƙo wanda Amurka ɗin za ta iya ɓullo mata ko ta ɓullo wa al'ummar Gabas ta Tsakiya domin wato ganin bayan su ko domin tursasa musu su bi muradun wato Amurka. Me yasa aka na ce haka? Saboda Iran tana lasar takobin kai hari akan gurin da ba dan su ba da babu Amurka, shine Isra'ila, sai kuma sansanoninta a cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya irin su Qatar da sauransu. Idan babu waɗannan sansanoni, Iran ta kai musu hari ta lalata su, to fa hakan na nufin tasirin Amurka a yankin ya riga ya kau, domin dama ita baƙuwa ce. Shi yasa na faɗa a baya, kuma wannan zai fassara muku abin da na faɗi, shine Isra'ila ba komai bace face sansanin sojin Amurka wanda aka ƙirƙiro aka kafa a tsakiyar ƙasashen musulmai domin yi musu mulkin mallaka. To shi sa irin waɗannan kalamai na Abbas Araghchi suke tashin hankalin Amurka, kuma suke kallon su a matsayin ba ƙaramar fargaba ba, ba ƙaramar barazana ga Amurka da muradinta ba. To Allah muku rahama, haka barazanoni suka yi ta fitowa a jiya ranar 31 da ma yau 1 ga wata daga ɓangaren jagororin Iran. Sai dai duk waɗannan kalamai babu abin da ya fi ɗaukar hankalin Trump irin maganin Sheikh Ali Khamenei. Kusan shi Trump da shi yake yi. Da yawa daga cikin wani lokacin shi kansa shugaban ƙasar zai yi magana amma bai damu ya masa martani ba, shi yana ja ne da Sheikh Khamenei, shi ya fi wa martani, shine abokin sa'in ɗinsa, saboda shine mafi daraja, mafi kima a cikin Iran, kuma maganarsa kusan su ne ababen karɓa, shi ke yanke komai.
To wannan karan ma Trump ɗin ya ƙara martani ga maganganun Khamenei, domin a yau Lahadin nan a ziyarar da ya kai Mar-a-Lago, yayin da yake jawabi game da wato kalaman na Khamenei, ya bayyana cewa ba abu mamaki bane ba maganganun da Khamenei ya faɗa, sai dai abin da yake jira shine wato Iran ta yi watsi da abin da Amurka ta buƙata, sai su ga abin da zai biyo baya. To lokacin ne za a san maganganun Khamenei gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. Ba shakka wannan barazana ce Trump ɗin yayi cewa wato maganganu ba su ne abin da ake buƙata ba, Iran ta kuskura ta ƙi bin wato umarnin buƙatun Amurka, ta ƙi yadda da shi wato amincewa da wannan yarjejeniya, ta kuma ƙi yadda da dakatar da kashe 'yan zanga-zanga, ta ƙi yadda da dukkan wata wato buƙata da Amurka ta bujuro da ita. To zuwa lokacin ne za a gane haƙiƙanin gaskiyar maganar Khamenei ko kuwa ba gaskiya ba ce. Daga nan gurin Trump ɗin sai ya ci gaba da lissafo irin barazanar da wato irin me ake cewa hatsarin da Iran take ciki, duba da shiri da tanadin da Amurka take mata. Ya ambaci tawagar jirage ta Armada wacce ya yi magana a kanta a baya, inda ya ci gaba da lissafo irin jerin gwanon manyan jiragen yaƙi da ke tunkarar Iran, yake cewa jiragen ruwa mafi ƙarfi a duniya sun riga sun gama yada zango a kusa da Iran. Ta tabbatar da cewa wato bayan isowar waɗannan jirage ma akwai wato ƙarin wasu jiragen na sama waɗanda za su iya kai hare-hare a kan Iran. A cewar Donald Trump, yanzu haka akwai jiragen yaƙi kusan guda 10 a kusa da Iran ɗin. Daga cikin waɗannan jiragen akwai wasu guda uku da aikinsu shine lalata jiragen ruwa. Haka zalika akwai wasu jiragen yaƙi guda uku, duka Amurka ta jibge su a gaɓar tekun domin jiran ko ta kwana tsakaninta da Iran. Kamar yadda hatsabibin jirgin ruwan Amurka na yaƙi wanda yake amfani da makamashin nukiliya, wanda ake masa take da USS Abraham Lincoln, wanda yana ɗauke da jiragen yaƙi waɗanda aikinsu shine lalata jiragen yaƙi, wanda yake da samfuri wake da lamba F-35C, waɗanda suke wato iya yin aiki a cikin teku tsawon lokaci ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Shi ma wannan jirgin tuni yana cikin wato tekun Indiya, wanda ya isa a ranar 27 ga watan Januwari ɗin nan. Banda jiragen ruwan yaƙin Amurka da suke kusa da Iran, wasu kuma na kusa da Isra'ila. Wala Allah waɗanda ke kusa da Isra'ila an kai su can ne domin ba da tsaro. Daga cikinsu akwai jirgin ruwan Amurka wanda ake masa laƙabi da USS Delbert D. Black, wanda ya tsaya a yankin Eilat na Isra'ila a ranar 30 ga watan Januwari ɗin nan, wato kwanaki 2 da suka gabata kenan. Sai masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan kasafe-kasafe kamar da kuke gani wani shiri ne na afkawa Iran ko kuma yi mata barazana. Idan har an afka mata, to ana da lissafin a yi wa Iran ɗin makamancin abin da aka yi wa ƙasar Venezuela. Sai dai kamar yadda muka faɗa, wannan lissafin mai wahala ne matuƙa ga Amurka akan Iran. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.